Shin salon mulki da ake gudanarwa a Najeriya a yau ya yi daidai da ƙa'idoji na manufofin demokuraɗiyya?
Gaskiya ya saba da gasken gaske, saboda idan an lura za a ga cewar 'yan siyasar yanzu suna gujewa yin zaɓe. Alhali na yi maka bayani cewar zaɓe ɗin nan yana daga cikin jigon demokradiyya. Amma za ka ga cewa suna gudun zaɓe. Yanzu sun fito da wani abu da suke kira wai maslaha. Yana daga cikin muhimmancin demokradiyya, saboda in ta hanyar zaɓe aka zo, to waɗanda aka zaɓa za su ji al'umma suna da haƙƙi a yi musu bayanin abin da yake gudana. To amma yanzu masu mulki, musamman a Najeriya, ba sa jin suna da wani wajibci na su yi wa talaka bayanin abin da yake gudana.
A baya ana bikin ranar demokuraɗiyya duk ranar 29 ga watan Mayu, amma tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya dawo da shi ranar 12 ga watan Yuni domin girmama marigayi Chief MKO Abiola na wato zaɓen 12 ga watan wato shekarar 1993. Menene ra'ayinka kan wannan sauyi? Kana ganin ranar 12 ga watan Yuni ta fi dacewa da a kira ta ranar demokuraɗiyya a Najeriya, la'akari da abin da ya faru a wancan lokacin?
Gaskiya ba ta fi dacewa ba, sai dai kawai a karɓa alal larurati saboda matsin lamba da yankin Yarabawa suka riƙe wuta a ƙasar. Babu shakka 12 ga watan Yuni wato tana da muhimmanci a tarihin siyasar Najeriya saboda wannan zaɓen na 1993, saboda zaɓe ne da aka yi shi sahihi wanda wato irinsa ba su fi biyu ko uku ba a tarihin ƙasar gaba ɗaya. Sannan kuma aka yi shi ta yanda babu bambancin ɓangaranci, babu bambancin ƙabila, babu bambancin addini. Mutane suka dunƙule suka zaɓi wanda suke so, amma sojoji suka soke zaɓen. Don haka wannan abin takaici ne. To amma fa wajibi a tuna abin da ifi wannan muni ya auku a Najeriya shine 1966, a bayan an yi zaɓe, an kafa gwamnati, amma aka kifar da gwamnatin ta hanyar zubar da jini, aka kashe shugabannin gwamnatin da yawa. Wannan ranar, in so ake a dinga tunawa, wannan ranar ya kamata ta zama ranar demokaradiyya ɗin. Amma ba a ɗauke ta ba, aka ɗauki ranar da aka soke zaɓe kaɗai. Babban abin yi da za a samu a ɓulle shine a haƙura a dawo a bi tsarin yadda aka san shi a ilimance. Jam'iyyun nan a ba da dama har talakawa su iya yin rijista. In sun yi rijista su shiga zaɓe, a yi zaɓen nan sahihi, wanda duk jam'iyyar duk da aka zaɓa a yi mata biyayya. Idan ta gaza, a canja ta a zaɓe na gaba. Wannan zai sa wacce ta faɗin ta gyara in ta dawo.